والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirin namu na wato zuriya ta gari, nake muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin mu da ya gabata mun tattauna akan matakan da ya kamata iyaye, wato mata da miji, su ɗauka wajen wato tun daga lokacin da aka samu ciki har lokacin da wato aka sauke shi, matakai na lafiya, matakai na tsare wato tunani da ɗabi'u na yaro, tasirantuwan shi da abin da ke gefen shi, wato na ambaton Allah ko kuma hayaniya akasi da tsawa da zage-zage, da kuma tasirantuwan yaro da wato irin yanayi na abinci mai gina jiki wanda ake so, da kuma tsaftar mahaifiya wanda za ta haifar da kiyaye shi daga ƙananan cututtuka, wanda shi zai ba mu daman mu aza kyakkyawan tubali wato wanda yake na ɗora tarbiyya da kuma zuri'a ta gari. A wannan makon za mu tattauna da cewa bi idhnillah azzawajal akan wato yaro bayan ya fito, mun faɗa an yi mashi suna kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada, an yanka abin yanka, yan uwa sun sani da sauransu, kowa an gama wato abokin suna. Daga nan me matakai? Farko mu kuma baya kaɗan, tun lokacin da aka haifi yaro, kamar yadda muka sani, babban muhimmi a cikin wannan shine shayarwa. Shayarwa wato ta mahaifiya da za ta shayar da ɗanta. Dole ne mahaifiya wato ta kula da shayar da ɗanta, yaronta, wato shayarwa wadda take ingantacciya. Farko wasu da yawa mata, musamman wanda suke ganin cewa suna da kuɗi ko wani abu makamancin haka, sukan so a ce sun ba da shayarwa a wani, ko kuma sun ɗauki wato madara ta gwangwani ake cewa kenan ta kanti, sun shayar da yaransu, wanda wannan malaman lafiya, likitoci da dama suna bayani akan cewa wannan ya saba ma hanya ta wato kiwon lafiya ingantacciya. Abinda ake so shine mahaifiya ta shayar da yaronta da kanta, kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Iyaye mata suke shayar da 'ya'yansu har cikin wato shekara 2 idan mutum yana so ya yi cikakkiyar shayarwa. To don haka shayarwa ɗin nan tana da muhimmanci, tana tasiri. Farko ya kamata mu sani cewa wato nono na mahaifiya yana ɗauke da duk wani sanadari na gina jiki da ake buƙata zuwa ga yaro. Don haka akwai abinci ciki, akwai ruwan sha a ciki, akwai duk wani abu da yaro yake buƙata. Bai bukatan ƙara mashi wani abu ko da ruwa ne kuwa har zuwa wata 6. Wannan kuma shi ta ce wato ƙarshen binciken da likitoci suka bayar cewa har ruwa wannan da muke gani ba a so a ba yaro sai bayan wata 6 sun wuce. Dalilai, kila wanda zai ce ruwa a hana ruwa, zaka tsafi suna cewa ruwan na Allah ma a hana shi. Eh, amma ruwan da muke gani yanzu da muke gani ba wai ruwa ne da ya sauka daga sama ba, ruwa ne wanda an sa chemical da dama a ciki. Ruwa ne asali na rafi ko gulbi, wani akwai datti a ciki, akwai kaza, aka sa mashi wani sanadari na chemical na magani, aka sa wasu allurori wanda ya ba da dama aka tace shi har ya koma yadda muke jin shi da ɗanɗano. To wani lokaci wa'annan sinadaran da aka sa sukan yawa ko su yi kaɗan, ruwan yakan yi nauyi ko kuma ya kasance ya yi sauƙi.
Ko a ruwan da kake sha yanzu, wanda kake sha fiye wata ko suwan wata, ruwan gora, za ka ji wani nauyin shi a harshe ko kuma a baki ya fi nauyin wani. To wannan gwargwadon abubuwan da aka sa a cikin ruwan domin tacewa da gyarawa ne. To mu a matsayinmu na manya galibi mukan iya ɗauke sawa'un ruwan chlorine ya yi yawa, wato sinadarin da ake sa na tsaftacewa, kamar ku ce alum ya yi yawa a ciki ko bai yi yawa ba, mukan iya ɗaukewa, mukan iya jurewa. Cikinmu yakan iya zama ya wato ya sabo da irin wannan yanayi na ruwa. Ba ka ganin cewa ko kai ne ka tashi ka tafi wani gari ko wani ƙauye ka sha ruwan garin, yakan iya canza maka yanayi, har ma wani ƙuraje yakan fito, wani cikin shi yakan saki, abubuwa da dama sukan iya faruwa dalilin ruwa. To ina ga yaro wanda yake jinjiri, wanda wato garkuwan jikin shi yanzu take fara ginuwa, bata tabbatu ba. To da haka shi yasa babban muhimmi a sani cewa rashin bashi ruwa ba wai cutarwa ba ne, domin a nonon mahaifiya akwai ruwa, akwai abinci, akwai duk abin da yaro yake buƙata. Kuma wannan shine abin da likitoci suka yi bayani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ilimi ne wanda mu ba mu san shi ba, masu bincike suka yi bincike suka tabbatar da wannan. To da haka wajibi ne mu bi shi. Idan ka ce ba za ka bi ba, ka bi me? Wani ilimi ka bi? To don haka sa wani abu a cikin yaro wanda ba nonon mahaifiya ba yana iya jawo hatsari sosai. Shi yasa har malaman da suke bayani a tahnik, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattauna wani abu da bino ya ba yaron da aka kawo mashi, dan uwan Anas Abdullah da aka kawo lokacin da aka haife shi, ya sa a bakin shi yana tahnik. Amma da yawan malamai suka yi bayanin cewa a tahnikin nan sai an kula da wa zai yi tahnik. Idan mutum ne yanda ke da wata cuta wadda tana tashi zuwa ga wani ta hanyar yawo, kamar hepatitis B, kamar wasu cutuka waɗanda TB, waɗanda suna tashi daga wani su kama wani musamman ta hanyar yawu, to wannan yana da hatsari a ce a bashi ya tauna wani abu ko ya sha wani abu ya ba yaro. Shi yasa la'alla ba za mu ji tahanik ya yawaitu a bayan wato tauna abinci a samu yaro wani abu ko zamzam da ake sawa ko zuma ba, ba za mu ji ya waitu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya amfani da shi da bino, kamar yadda muka sani ya tattauna. Ba shakka mun san yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawu ne mai tsarki mai albarka, ba za mu kwatanta shi da yawun kowa daga ciki ba, har ko da daga manyan sahabbai. Shi yasa malamai da yawa suke cewa ba mu ji cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo ma Abubakar Siddiq ko Umar ko waye an kawo mashi yayi tahnik ba, saboda matsala ce mai hatsari daga bakin wani zuwa wani, abin da za a ɗauka takan yi akwai ƙwayoyin cuta waɗanda sukan iya haifa su yaɗu a cikin yaro. Don haka sai a kiyaye. Nonon mahaifiya shine fiyayye. Shi yasa su malamai suke ganin tahnik, wato tauna wani abu a sa a yaro, ya keɓantu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Don haka abin da ya fi dacewa kamar yadda likitoci suka faɗa shine ya kasance nonon mahaifiya shine farkon abin da zai shiga bakin yaro har zuwa wata 6. Kada a bashi ko da ruwa ne, domin baya buƙata. Iya abin da zaka ce ka ce ya je na kuka, to ba na kukan ruwa ba ne. Za mu zo mu bayani akan kukan yaro, har fa'idodin da kuka yake bayarwa na yaro, amma ba na wai yunwa ba ne, ba na bukatan wani abu ne idan yana kuka. Kuma idan yana buƙata yunwa ce, to ga nonon mahaifiyar shi akwai duk abin da ake buƙata. Lawama sai idan ya kasance nonon ya yi karanci, ba zai iya wadatar da shi ba, shi kuma sai a shawarci likitoci a ga me ya fi dacewa da yaron domin ya kasance ya cika sa mashi abin da ya rasa daga wajen mahaifiyar shi. Amma ba a ɗauki duk abin da aka ga dama a sa a bakin yaro, musamman lokacin da yake jariri. Yan uwa, wannan yakan iya haifar da da yawa zaka ga wani ya tashi cikin shi bai da lafiya kwata-kwata, duk ya sha a ta likita, a yi ultrasound, a yi bincike, duk a yi aune-aunen da za a yi, gaba ɗaya cikin shi ba zai zama lafiya ba. Abu kaza idan ya sha zai haifar mashi matsala, kaza in ya haifar zai amai, kaza in ya haifar zai gudawa. Da yawa bincike na nuna cewa yakan koma tun daga asali ne, wato lalacewan wasu ƙwayoyin cuta ko kuma wata cuta da ya samu, bacteria da ta zauna a cikin cikin shi tun lokacin da bai da garkuwan da za ta iya yaƙi da ita, ita ce ta tabbatu a cikin cikin shi. Don haka ya kamata iyaye mu kula sosai da wannan. Nonon nan na mahaifiya shi ke ɗauke da komai. Sannan wajen shayarwan nan, kamar yadda muka sani, akan yawan bayani akan tsafta. Mahaifiya Ta yi ƙoƙari, kamar yadda muka ambata a can, tsaftan hannunta yana da kyau sosai, saboda za ta riƙa ta ɗora, ta kama nononta ta ba yaro. Don haka dole hannunta ya kasance yana da tsafta ingantacciya, ya kasance kamar da muka ambata, bayan ta fito daga biyan bukatanta na bayan gida, za ta wanke da sabulu ko ƙasa, yadda zai tabbatar da ya samu tsaftatuwa, ba wata ƙwayar halitta da take kasancewa a nan. Kamar da muka ambata, akwai ƙwayoyin halittar da suke rayuwa a gefen wato inda mutum yake fitar da bayan gida, wanda nan ba za su iya wani tasiri ba, sa wani cutarwa, amma daga lokacin da suka tashi suka koma baki, suka haifar da ciwon typhoid da sauran abu makamancin haka. To don haka daga nan, bayan shayarwa, kamar yadda muka ambata, tsaftace shi kan shi nonon lokacin da yaro zai sha, ya kasance an wanke ko an goge. Ƙasashen da suka ci gaba ai wato handkerchief ko kuma tissue da ake sayarwa wanda yana da sanadarin tsaftacewa a tare da shi. Almuhim, mutum ya mace ta samu abin da za ta tsaftace nononta akai akai, ba wai tsafta kawai sai ta yi wanka ba. Musamman wato brazier da ake amfani da shi, rigar nono, ya kasance mai tsafta, domin duk wani abu wanda yake ƙwayar cuta da take a nan, wanda ba za mu iya ganin ta da ido ba, takan iya tasiri a cikin yaro lokacin da ya sha, sai a ga yaro yana da rashin lafiya, cikin shi na kumbura, yana ta kuka, cikin shi ke ciwo, zafin ciki da waye, bacteria, ba a san bacteria da ta same shi, kuma ba zai iya bayani ya faɗi me ke damun shi ba. Don haka wannan tsafta ga mahaifiya a wannan lokaci yana da muhimmanci sosai wajen shayar da yaronta. Kuma sannan shayar wannan, kamar yadda muka sani, za ta ɗauki lokaci. Mahaifiya tana kula da lokutan da yaronta yake buƙata na abinci, ko da cikin dare ne ta sai na buƙata, za ta cashe shi ya sha wannan wato nono, domin ta bashi tabbatar da ta biya mishi bukatuwan shi ta abinci. A wannan lokaci yaro, kamar yadda can muka ambata, a lokacin da aka ɗauki ciki yana da buƙatuwa zuwa ga natsuwa da ya ji kalmomi masu kyau. Kamar yadda muka ambata, yaro kwakwalwar shi wato safiya, wato tatacciya ce, wato fara ce fat, ba ta da wani zane a jikinta na wani illa, abu mai kyau kuma mara kyau, ba abin da aka zana a cikinta. To da haka tun daga wajen shayarwa, maganganun da kike ambata na ambaton Allah ko sa mashi albarka ko kuma kalmomi waɗanda suke masu kyau, masha Allah, barakallah, Allah ya saka alkhairi, Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja, Allah ya kaza, kai wani kun kyauta, kai Allah ya muku albarka, kai Allah ya saka muku da alkhairi, su wani aka za aka kawo mana, to Allah ya saka alkhairi, mai gida kaza an dawo san da zuwa. Wa'annan abubuwan da yake ji a lokacin da ake ciki, yake ciki, haka lokacin da yake shayarwa, su ne za su fara tasirantuwa, suna shiga a cikin kunnen shi, wanda suna shiga ɗin nan wato ana sabawa, ƙwaƙwalwar shi tana sabawa da wa'annan kalmomin domin zan su mashi tasiri. Da haka wani yaro za ga ko ya so ya faɗi kalma mummuna, ba zai iya faɗinta don bai taɓa jinta ba. Har ya girma gidansu gaba ɗaya ba wani kalma mai ta zagi ko kalmar alfasha. Haka idan ya ji kalmar alfasha, jin yake kamar wani sabon abu ne yanzu ya zo, yana mamakin ya mutum zai faɗi haka, ko kuma ya ce maka ma me ake nufi da haka. Za ku haɗu da yaro ya kai shekara 5, amma in ya ji zagi sai ga me ake nufi da haka. Wani lokaci ko ya ɗauko kalmar zagin ya faɗa ba tare da ya san zagi ba ne, domin kawai ya ji ta a hanya ne, don bai saba jin ta ba. To don haka kula da kalmomin da ake ambata, suna faɗa, malaman tarbiyya suna faɗin cewa lokacin da ake shayawa, ana sha ana kallon yaro, ana mashi murmushi, ana mashi dariya, ana mashi wasa. Wannan yana haifar da wani abu a cikin zuciyar shi, abin da ake cewa wato buƙatuwan shi ta atifa, buƙatuwan shi ta tausayi, buƙatuwan shi ta jawo shi a jika. Buƙatuwan yaro yana da buƙatuwan a nuna mashi ƙauna da so da bege. Yaro ko kuma duk mutum yana da wannan ɗabi'an. Yadda kuka san mutum yana buƙatuwa zuwa ga abinci, yana da buƙatuwa zuwa ga abin sha, yana buƙatuwa zuwa ga iska, yana da buƙatuwa zuwa saduwa idan wato ya kasance baligi ne, haka yake buƙatuwa zuwa wani abu da ake cewa al'atf wal hanan, wato tausasawa da jinƙai da shauƙi da bege. Duk yaro yana buƙatar wannan yadda kusa yana buƙatar wancan. Rasa wannan zai ja mashi illa a cikin zuciya, wannan a cikin tunani. Yadda ka san rashin abinci ko abin sha zai ja maka illa a cikinka, a hanzanyanka ko kuma a buƙatuwanka ta ruwa.
To don haka wayannan abubuwa suna da muhimmanci sosai. Muna ganin su kamar ƙananan abubuwa, amma abubuwa ne lokacin da mahaifiya take ɗaukan yaronta, takan yi mashi tawai, takan yi dariya, takan faɗi kalmomi na alkhairi, kalmomi na sa albarka, kalmomi na fatan alkhairi ga yaro, suna mashi tasiri sosai a rayuwar shi, domin su ne zai taso da su ya saba da su. Wannan a marhala ta shayarwa kenan. Abin da ya kamata mu kula da shi a wannan marhala ko wannan mataki na shayarwa har ila yau shine wato yanayin tsaftan yaro shi kanshi. Wato domin lokacin da yaro ya taso da tsafta, lokacin zai san cewa tsafta tana da muhimmanci. Duk yadda nan gaba za ka faɗa mashi cewa ya dinga kula da tsafta, idan ya taso ya saba ya gan shi kaca-kaca, ya gan shi dame-dame a cikin ya yi bayan gida, ya gan shi dame-dame a cikin botsarin da yake yi, a nonon da yake fitarwa a bayan ya sha, ya gan shi ba tsafta ba tsari, to wannan zai taso da irin wannan ɗabi'a. Amma lokacin da ya kasance komai ya faru nan da nan an tsaftace shi, nan da nan idan famfas ne aka sa mashi, lokacin da aka tabbatar da ya bayan gida, ba za a bar shi a bar shi ya ƙara yi ya ƙara yi duk a ciki a za a cire a gyara. A wannan kana koyantar da shi abin da ake cewa nizam, kana koyantar da shi abin da ake cewa na tsafta, kina koyar da shi kula da kanshi idan ya taso akan haka. Kamar yadda ina shan faɗa, ina nanatawa, ba yaro sai ya fara magana ba ne sai ya girma yake koyan abubuwa. Tun kafin ya fara magana, wannan kwakwalwar nashi duk abin da ke faruwa, idan cokali ya faɗi a lokacin take kacin ta ɗauki sauti irin na faɗuwan cokali, ta ji cewa me wannan sunan shi faɗuwa na cokali, ya kalla ya ga cokali ne ya faɗi. Daga nan zai haɗa da kwakwalwar cewa idan irin wannan abun, wannan cokali ya faɗi, wannan ƙaran ake ji. Don haka kai tsaye da ya sake faɗuwa, ya sake jin ƙaran, zai ɗauka. Shi yasa lokacin kuma zai fara koya akwai wani abu gwangwani idan ya faɗi ko wani gora ta wani abu, shi ma yakan ba da kuka mai kama da wannan. Yanzu da yaro ya fara, ko bai ga cokali ba, idan cokali ya faɗi a waje aka ce ƙaran me zai ce? Cokali ne ya faɗi, kusa ce ta faɗi, wannan kuma goran ruwa ne ya faɗi, jarka ce ta faɗo, riga ta ce ta faɗo. Ya aka yi bambance bai gani ba, jin sautin faɗuwar riga da jin sautin faɗuwan gwangwani da jin sautin faɗuwan gora, akwai ruwa ciki ko ba ruwa a ciki, da jin faɗin sautin faɗin cokali, ya aka yi bambance tsakaninsu? Ba komai ba shine koyon da yake yi daga abubuwan da suke gefen shi, a hankali yake koya. Yanzu ina ganin mun mai sauraro da masu kallon mu sun fahimci muhimmancin abin da ke gefen yaro ya kasance shi ake so a tada shi akan shi. Abin da kake so ka tada yaronka akan shi su ne na kalmomi, to ya zama su ne kalmomin da ke gefen shi. Abin da kake so ka tada shi na wato tsafta ya kasance shi ne ke gefen shi. Abin da kake so ka tada shi na wato mu'amala, ɗabi'u, ya kasance ita ce ake mu'amala a gefen shi. To duk abin da kake so ka tada yaro akan shi ya kasance tun lokacin da yana jinjiri, ya kasance su ne abubuwan da suke gefen ka, su kike ta'amul da su yau da kullum. Shi yasa can idan ban manta ba, a shirinmu na kusan na farko na yi bayani muhimmancin iyaye su san nauyin da ke kansu, daga nan sai su san waɗanne ɗabi'u ne za mu yi domin shiri ga fitar da wannan yaron da muke so ya kasance na tarbiyya ta gari. To don haka a wannan lokaci, kamar yadda muka ambata, lokaci ne na shayarwa, lokaci ne za a kula da musamman wato tsafta ta yaro. A lokacin yake fara sanin abubuwan da ake cewa wato cikin waɗannan shekarun daga 1 har zuwa 1.5 har zuwa 2, abin da ake cewa launi, kalolin abubuwa. Wannan yakan faru ma har wato wuce wa'annan shekarun, amma yakan fara sanin wannan in ya ga wannan launin yana kaɗawa, wato sukan jawo hankalin shi ba tare da ya bambance ja bane ko kaza, amma launi yakan jawo hankalin shi. Ana ake gina wata tarbiyya da suke cewa tarbiyyar jamaliya. Kila wani zai ce mun tafi nesa, amma nan muna buƙatan wato mu fitar da wani yaro ne na daban, mu tarbiyyantar da shi wata tarbiyya ta daban. Yana buƙatan a inda yake ya kasance wato a wannan lokaci yana buƙatan ya kasance yana abubuwan da suke gefen shi abubuwa ne masu kyau, abubuwa ne masu ƙayatarwa.
Domin ya fito yana jin duniya wani abu ne na ƙawa mai ƙayatarwa, ya ji abubuwan da suke gefen suna burge shi, kalolin da suke yake kallo suna da sha'awa, suna jan hankalin shi. To don haka a nan yake sanin yaro yake fara ganin kaloli da sanin launi, wanda har nan gaba yaro za ga idan ya taso da wannan abun da wuri, zai ga wannan abu ya ce maka yana ƙarami, zai ga yana tafiya zuwa ga abun da yake mai kyau. Idan ya ga abun mummuna yana nisanta daga gare shi, saboda ya taso da bambancewa tsakanin ƙayatan abubuwa masu kyau ya saba gani. Amma idan ya kasance abubuwan da ya saba gani ba abubuwa ne masu kyau ba, masu ƙayatarwa, to ba zai iya bambance abu jamil da wanda ba jamil ba, abu mai kyau da mara kyau ba zai iya bambancewa ba idan ya girma, idan ya ci gaba da haka. Don haka yana da kyau wato kula da yanayi na wurin da yaro yake zama. Shi yasa za ku ga da yawa kayan da ake siyawa na yara kaya ne masu ƙawa, masu jan hankali, masu kaza, saboda shi yaron, ba wai don wani ya gani an samu shi kaya masu kyau wani ya ga wannan kaya yana da kyau. Duk kayan da muka samu shi ko baggo muka ɗauka mai nauyi muka rufe shi, zai ya zama sutura a gare shi, shi bai da damuwa, sai dai a ce zafi ko wani abu makamancin haka. Amma abin da yake da muhimmanci a nan shine kayan da za su dinga jawo hankalin shi, su koya mashi akwai wani abu mai kyau, akwai wani abu mai kawa, akwai wani abu mai jan hankali. Wa'annan shi yasa kuke gani duk abubuwan da suke na yara akan yi ƙoƙari a yi kyale-kyale a kawatar da su. To wannan yana farawa tun daga lokaci na shayarwa. Ina ganin ana nuna mun lokaci yayi, a nan nake gani zan dasa aya. A saurare mu a shirin namu na gaba domin ci gaba da inda muka tsora a cikin wannan wato zuri'a ta gari. Allah muke roƙo ya datar da mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.